الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ومتاشي fasali na 16 wanda ke magana irin kyakkyawa dangantaka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Maimakon malam ya ce dangantakar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mutane, yake mu'amala da mutane, sai ce a wato kyakkyawan dangantakar su ne yake mu'amala da dukkan halitta. Mai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba annabin mutane ba ne kawai, annabin mutane da aljanu, dukkan dabbobi. Wannan shi da dabbobi ne, ai dabbobi ba ta tafiya a kansu, amma dai ka kana da ne kuma kana da labarin cewa suna magana ko da ba ka ji, in ba ka da shi to ka tabbatar da su ne ya zama za a sallallahu alaihi wasallam ba gari ba lokacin da za ce wucewa zai yi dabba ko masu kusa. Kawai sai dai a ɗauko ya ce a yaran sahabban ya tsaya. Kira mu dabba ne. Ta ce kana mata kaza kana. Ko ba ka wani haka ne wasu ci wata. Kana sa ka aiki da ko za ka ba. Kana kuka haka. Ta ce kuna shawara da wani za ka tura su kuma shi kana shawara za ka masa su da wata. To annabi su zama ya masu ai wa za ku yi yayin da su wannan ka gani shi kuka su sanarwa ce ta kai da sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi annabi ne komai ne kowa. Duka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa in yashe la yusbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu kama ya. Wa in min shay bayan ya kawo maka iyaka in min shay la yusbihu bihamdihi. Ko ne da ka sani in yawan Allah tabaraka wa ta'ala. Ba wai sai ka ɗan adam ba, sai ɗan adam ba ai kana ma cikin marasa yin tasbihi. A to ai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yi ga suratul hajj ala يسبح له الشمس والقمر والنجوم والجبال والشمس والقمر وكثير من الناس. Kaga ba duka mara su amma ba su yi sura da yawa. Kaga ba su shi ba dole ba ma da duk sura. In shirku la yusabbihu bihamdi. Saboda haka ya Allah sallallahu alaihi wasallam in za a danganta shi da wani abu ba a rabuwa ba kawai ake gaba ɗaya ake nan kwashewa a yi sabo da cewa amma kusur shirki ne.
وآدابه وحسن خلقه صلى الله عليه وسلم.
Ya ce kyakkyawar isha shi ne samartaka, mu'amala, yanayi da kuma tsari da ladabi. Ni na girme ka, kai ka girme wancan. Kawai na shekaru ba wani mun ba da wani ko ba da wani ba a shekaru akwai irin tsari na yanayin rayuwa da ya kamata mu yi. Ni abokin ka ne, kai abokin wani, akwai tsari da yanayin na rayuwa da ya kamata mu yi. Saboda haka duk irin waɗannan su ne a da za mu yi kowane ɗan adam a kansu. Shi ne za mu yi kusa, amma can zamantakewarsa da ladabinsa da tsafta surutu da kuma sauƙin ɗabi'a za su sa ne kuma kaga wuce ba a asafin aiki tare da farkokin halitta da cin mutum ba asafin aiki farkokin halitta. Wuce fa da haifin tashar biyu a tsarin ɗabi'a. Wuce ka dubiya ka ga yadda ɗabi'a hadisai da labarai suka tafi a kan yaɗa wasu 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 asira wasu al'adab Sallallahu alaihi wasallam ya shafi أخبار الأنبياء.
قال
قال علي رضي الله عنه
في وصفه عليه الصلاة والسلام:
وزاء بالله Allah ƙara masa da lokacin da ke sifar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sifofin da annabi ke cewa.
كان أوفى الناس صدرا
Yace manzo Allah ya fi dukkan mutane da
وأصدق الناس لهجة
kuma ya fi dukkan mutane gaskiya wajen kwaɗon harshe, magana da baki kawai.
وألينهم عريكة وأحسنهم
Ya kuma cikin sauƙin ɗabi'a shi ne a cikin wa aka rabu wani kishiyar da ya kuma girmamawa juna wajen zamantakewa. Abin nufi ba wani ba wani fito da zana da kasa har yi a sa su ba kuma da yau shi ake inda Hausa aka ce ai wani fice shi wata ta ce kullum cikin kushi yake, shi ne kullum cikin kushi yake, ba ya farin cikin farin ciki, kuma shi kullum cikin raha yake, kullum cikin sauƙin mu'amala da mutane. Wannan shi ne ake ce shi wasu isa da lokaci ba da kunci, amma wannan kullum haɗa da wannan, haɗa da wancan, jima da wannan fushi ka kai shi a tare da fushi ne sa wato yin sa wasu fushi to ba za a da sauran misali bai da shi bai kushi da kuma shi ne ke cewa a tattalin abu a da aliyu musharraf.
قال حدثنا أبو إسحاق.
Na'am, an kai su da rasuli an wato da ke su ibn rasuli qala ya ce za a ga Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
وذكر قصة في آخرها.
Shi ke su sa'adu kai ya ce wata ranar da Allah ya kawo da ya aika su manyan kabilu da na Madina Ausu Hazar da shi ɗan su ɗin wato ɗan samari ne. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya shigo da Madina, sai mahaifin shi balan samu ne, sai da ta shi ɗan su sai ce ma a shi ta zuwa ya ɗan su ke ya ce ku ga wannan za mu na ba ta wasu ya yi duka maka hidimomi a gida. Yana so a nuna za a kwakwai shi ne su yi da su manyan kabilu kayan da Allah Tabaraka wa ta'ala da yake ga wa Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ji a maka bayan qulubi wa bayan hatta za ta ardu jami'an ma asbata bayna qulubihim walakin Allah a'tabahu. Wa'annan kabilu suna cikin ausu da hannun ne da kabilu ne ta garin Madina sun shekaru ɗaruruwa suna tafiya zan da zana sallallahu alaihi wasallam shi ne sai tattara su ya haɗa su. Wanda ka kyau a ɗauki sha'awar da aka duba shi za a same shi a cikin wato ina kyau da su suratul Anfal aka ɗauki ayan yana da kyau yana da zuwa da ana ba da ya so sha wacce yana zama haɗa kan zuri'a Allah ya so haka wanda ke Allah ya yi wa kuma ya fasara fi abu da ya ma أدرك ولكن الله ألف بينهم. Yana da kyau ana rubuta wa masu iyalai sau kullum ya fi so ko yaya ne daga dan iyalan su suna cikin zaman lafiya, suna cikin kwanciyar hankali. Ba da tayin ba za a duk lokacin da aka ce an samu wata zuri'a wata iyali kawunan su baya haɗe, to gida ya cikin tashi hankali. Gobe ba samu mai gida ba ne, inda ya ci sunan mai gidan ya fi so yana raye ya ga suna haɗe suna zaman lafiya, a nan baya ya kuma Allah suna lafiya. Don shi ne abin da zai ba da damar ci gaban iyali. Lokacin da aka ce gida babu haɗin kai, kana yin tsammanin wuce ta riga ta rubuce ke babu wani kunci. In ba a samu haɗin kai na iyalan gida ba, za mu tafi sai dai ko da abin da kuma shi ayan yana da amfani wajen tawassuli da shi, ana rubuta shi ma ana karanta duk yadda mutum ya samu ana zikiri ko kuma
فلما أراد الانصراف
shi kai su ne ko ba da labari zai ba da shaida kan kyakkyawar ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wani kan saka fi akhiriha, a ƙarshe bayan manzo Allah ya ce manzo Allah ya kawo mana ziyara ko to zai kuma ya kawo manzo Allah ya kawo ziyara don ya tabbatar da kyakkyawan ɗabi'u da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
فعوضه كان حمارا.
Ya ce bayan manzo Allah ya kawo ziyara, Da manzo Allah zai koma karraba da su sa'adu ko aka yi wasu yau kai su ne sa'adu to baban shi ke kenan wanda ya ba shi ga shi ya kawo wani wato jaki da za ka yi hawa jaki wa alaihi duka tifatu wanda aka yi wa sarkin shi da aka saka tifa da ɗan taushi amma shi ba ne na girmamawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
فركب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau suna ƙara ta sai ta abu baban ƴan su ke ba sai ce ya kai su ishaq Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tabi a nan da raka shi har gida ya je gida sai ta kawo da jaki.
صلى الله عليه وسلم.
Kare ko su ne su ce sai manzo Allah ya ce ku shi ke nan kan kansu har mu zo.
كان لي رسول الله فأبيت.
Wani wata ya kan ka da su sai ta sun da za su ba ka wani ce ba hau su ce ki bari da haka amma an karɓar wani ma an karɓar ko ne ka wani su ko ka ko sai ce ba ya karɓi
نعم، فانصرفت.
shi kuma shi ne wani Allah shi ya fara ya ce ba ta ku sai lafiya shi ne da wajen shaki da Allah za ka yi shi ko wani su ne ya ce ba ta ku sai lafiya.
وفي رواية أخرى: اركب أمامي،
Ya ce a wata ruwaya kuma sai ce ku shi ke nan sai karkar a wani hau da ba
صاحب الدعوة أولى بمقدمها.
ya ce ai mai dabba ya fi wadda aka ba dabba ko dabba ko amfani da dabba sama kan dabbarsa, ma'ana ta hau bayan gama da wani kanto tuka ta ko to kanto ta.
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلم
Kaga ya ba da suna kan su ta da zuwa manzo Allah ko sai ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ne da ake kai yana taro sahabbai da zai mutum baya kore su.
ينفر، ويكرم كريم كل قوم،
Yana girmama shugaban dukkan jama'a
ويوليه عليه،
kuma yakan ƙara tabbatar da shugaban kowace al'umma a kan al'umma.
ويحضر الناس
Kuma za ka kuma ce wa haka su ne mun ne da an yi ala haka ne da bishiyar ruwa rasu. Ya ce wa za ka tsaye sallar ya bai nasa. Wato shi kalmar ya zama a hausance ne kuma wajen fassara. Shi ne bayan kusa shi. Yana kafa kafa da wuta. Mana ba wai ya san yana tsoron su ko yana kuma su ne. Wannan ko da ku ci ba ne. Yana kiyaye shi baya so ko da wasa ya rasa wani abin da su daɗi a shi ne yana kiyaye mutane, yana kiyaye su, kuma ya haɗa musu ne yana ƙoƙarin tsaruwa wato daga ya kame kula da abin da zai su ba su nemi shi shigar da zama su. Allah yana kiyayewa.
من غير أن يطوي عن أحد منهم بشره
Kuma tare da haka ya ce ba wai duk da haka za ka same shi yana haɗa fuska yana da wani shan mai ko kuma yana nuna masa rashin sauƙin tafiya ne kan da
يترفع أصحابه
da yana sabantar da saƙon shi zuwa gare shi.
ويؤتي كل جلسائه نصيبه،
Kuma duk wanda yake abokin zaman shi zai ba shi irin matsayin da ya dace.
لا يحسن جليسه عن أحد.
Allah a haɗin a karɓa a ɗin shi wanda aka ce wani siyasa irin nashi wanda yake daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace idan kai ka saba da shi ga Zaidu, ga Bakru, ga Khalidu, ga an gane ko ga Bakru, duka waɗannan a lokacin zama su ba za su iya gane wa ya fi wani girma a wajen saboda su ta biyarsa. Kai ne ka fara zuwa zauna ba ya zo nan ya saka wani zai zauna wani zai zauna kuke wata ranar sai da asa wajen Allah ta'ala ya shigo masallaci ya cika ya tsaye a bakin ƙofa sai aka yi aka turo su kawai sai masa sai tashi cap jawo shi sai dole ai addu'a na kamar da wata sai ta gama su duka yana addu'a da za a shi da mai ce tashi kuma addu'a da ta nuna wanda bai tashi ba ya yi ya dai ma lokacin ta ne ai annabi ne ko ba ga ba ai shi ka annabi ne kan ban da annabi ne saboda haka ne sallallahu alaihi wasallam ne saboda haka shi yasa sai ka ga kowane lokaci kuma an samu ikhlasi ne ga wannan annabi a kan ma'anar shi ne ya kyau kuma an samu su ta samu shi ba ku su ta samu shi su.
نعم. من جالسه
Ta sauƙi baya da kyau. Mutane na zuwa da ku suna ɗaukaka ku kuma suna bari su kuma su ko kuma ba haka ba ba mu shi ka ba mu. Rike riƙe suke yi shi ko cewa nan da ƴaƴan da shi sahabban wajen girmama juna, wajen girmama juna riƙe riƙe suke yi, su girmama su kuma su girmama su kan kowa ya san wani shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ga
من جالسه أو قاربه لحاجة
Ya ce wa Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya zauna tare da shi ko wani kusa da shi ko wani buƙata sabara zai ba shi haƙuri.
حتى يكون هو منصرف عنه من
Har sai kai da ka zo zan wani sai kai da ka tashi, ba zai ce tashi ba wani a nan ba a ce tashi a ita gaba shi da in wani da buƙata zai tashi. Kai kuma ba zai ce ka tashi ko ya kai ma ka zo buƙatar ka shi ba zai ta ce ai mu karanta kisan shi kafin shi ko ayin da ke cewa ya yi a mutu a in gama sa abinci kafin ya kwanta aka fara mai kyauta za ka yi tunu a ayin fa'ayin mutum tashi sanar wa mutane kuma da kuma za ka kora ne kuma za a duk wannan sun kora sanar sallallahu alaihi wasallam sai ce mu
من سأله حاجة لن يرده إلا بها أو بموصول من القول.
duk wanda ya zo ya roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha da zuwa ya ga buƙata na mutum ya gidanka zai yi ci da shi sai ba ku nan.
أو بموصول من القول.
Ko kuma ya gaya maka wani magana wanda yake wato ko ba a kyau sai ka ji gara ma da ba a samu abin irin ɗan da cikin da ba a ko na da gora.
فلو الناس بسطه وخلقه فصار لهم أبا.
Ya ce kyakkyawar ɗabi'ar da take fuskarsa ya sa ya yi wasu mutane mata kowane so zuwa kusa da shi ya zama da ba ga mutane samun ɗan a kan gaskiya manzo Allah baya fifita wani akan wani wani akan wani gaskiya shi ne wannan kowane ta san da sai wani a ta waɗannan manyan saƙo na saƙo da Allah bai fifita wani akan su akan wani magana su zai yi gaskiya shi kawai a gaskiya wannan daban ne.
بالحق سواء. هذا وصفه ابن أبي هالة.
Ya ce Ibn Abi Halata da wannan ne ya sifar tashi sallallahu alaihi wasallam.
قال: كان دائم البشر سهل الخلق.
Ya ce ya ce manzo Allah kullum ka gan shi da'imar shi yana cikin sakin fuska ba a fuska wani a gidan ka kan wani gare ba kai gare ne ba Allah in ka ba da lawo ne gare ko sai ka kawo ba za ka kawo garin ne ko zai sha lawo ba za ka kawo akwai shi ka gani saboda ka Allah ne ya fara ga
سهل الخلق.
Ya je ya zo rana da sauko ɗabi'a ne mai tafshin sa a sanyin zuciya ke nan.
طيب الجانب. ليس بفظ ولا غليظ
Ya ce shi wa rana da zama fasu mai kaushin zuciya mai faɗa shi kullum ka mai faɗa nan baya yi kuma baya so. Wala ka yi wato zai su fasu mana a kalmar shi wa saka ka nan da wani kan kuma kalmar kuma da ake zuciya za Allah baya.
ولا غليظ
Wani da yake ƙasar ka tun da mu al'adar mu ne baƙaƙen fata sauran irin kalmomin da suke to in ya kasance tsakanin almajiri ɗa ko ɗan uwa ko aboki ya zama da baka da irin wannan kalmomin tsakanin da shi, to soyayya da za ta haifar tsakanin su a tsakanin sai ta kai sai ka dan mutu ai da ba ka ba ai kaza ya fi dan mutu wa sakare ka kaza sai zama ba a so ba don da sauran lokaci a gaban wa za ka gaya masu wannan wani adam in ka gaya mashi kai shi ya ɗauke ɗaukewar ma wani baya da zai yi da kai ne ba yana so ba ne don a gaban wani ne wata ran sai ya samu wani abu sai wani abin da ranka kuma za Allah laysa bi fasil kalmomin sa ba sa da kaushi sallallahu alaihi wasallam wala galizi kuma sannan baya kausasawa wala sahbaru baya yawan surutu na amfani kuma baya alfasha maganganu marasa daɗi.
ولا غليظ ولا سخاب ولا فحاش
Shi alfasha shi ne kalmar da a gaban kowa za ka yi shi sai ka san kalmar ne ba ka yi a gaban ba ka kutumar kaza kaza subhanahu wannan shi ne alfasha na kuka samu shi a wani alfasha ne ba za ka fi sai shi.
ولا أكير ولا أير
Wala ayyabi ko da Allah ba ya aibata wanda ana cikin shi. Shi ne ayyab ba ya aibata ɗan adam.
ولا مداه.
Ko an masa haka kawai ya ce ko wani shi ba ya yi.
يتغافل عما لا يشتهي.
Ya ce abin da baya sha'awa ko da mutane suna son abin to sai ka ga wani ana da wani abu wasu abin don baya so abin ba wasu na
ولا يؤيس منه.
sai wala ya abin su kuma baya yake mutane ba da shi.
قال الله تعالى.
Kamar kuma aka ɗaya fama da shi ko kuma za a iya cewa an ke kai. Wannan sai su da kaga wal khayla wal bigala wal hamir tarkabuha wasila. Allah ya yi shi don ba aure kuma abin kwalliya ne. Sai da wani rana ne wani ko su ci a gidansa ne ba. Wani sai ce ba nan na wani mafi yawa in sai wani ke ba. Da biyu nono nama. Kuma mu tashi cin abinci ma shi aka ce kullum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai yakan zauna buga kafa ba ne wai ga a kankin ba ya tun tura abinci a wani na kuka zawo kullum mun ci abinci ba kuma ka ci don kada wani abu shi da yawa sallallahu alaihi wasallam. Mu kai yanzu ai da nama da nono ai a wurin ka ai su da cikin nan ko ba haka ba ne? Duk shaƙin cikin mutum da ba shi kuma mashayin nono zai sha nama kuma to sai dai a riƙa tsayawa a hanya yana saka ba gida. To an je tafiya aka musu liyafa ya kwashe abinci mutane ya tura shi. To ka gani shi ba za Allah wai abinci na shi ba kuma zai cikin daidai ne sallallahu alaihi wasallam. Sai nono sai da biyu. Ne je aka samu rubin dabino aka kawo gidansa. To suka ci an tashi za ci kai aje an ci daɗi a gidansa. Kai an zo da abinci ba. Da dabino ba ma nono ba ne. Shi ya fi shi sallallahu alaihi wasallam.
وقال الله تعالى:
Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin irin waɗannan kyawawan ɗabi'un manzo Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum law kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik.
فبما رحمة من الله، فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Yace saboda jin kai na Allah Tabaraka wa ta'ala ya Rasulullahi linta lahum, sai zamana da kai da sahabbai kullum cikin tafsasa musu yin ba san kullum cikin tafsasa masa musu kake. Allah ya ce da ka zama kasu mai kaushin magana wannan bayani bizan kalbi kuma mai yawan fushi su cewa a kaurace dan fa kuma na da sauran yana cikin abin da ke haka ma kowane shugaba sa sashen mutane wanda sai a wasu maganganu da kansu wulaƙanci to da ta su cikin rayuwar nuna su kuma wasu da kake yi da yawa wasu a cikin ba su cikin da duk shugaban da ya ɗauka ba wanda ya wada a cikin shi ga wasu ka sa ke yi shi amma ya ci wani nan in an ba shi shugabanci na rana ɗaya sai ya yi agoto fiye da wanda kai wata ɗaya kana yi. Ba Allah ya shi kuma shi shugabanci ba a kuma tsawa al'amura nasa ne tabaraka wa ta'ala. Kaga Allah ya ce wa Allah da ka zama mafi mai kaushin zuciya da sun watsi a saboda haka shi da haka yake ba sallallahu alaihi wasallam.
وقال تعالى:
Allah kuma ta'ala tabaraka wa ta'ala ya ce ya ce idfa bil lati hiya ahsan.
ادفع بالتي هي أحسن.
Yace in aka yi maka abu mara kyau na Rasulullah har da ku jama'a Annabi sallallahu alaihi wasallam wa'azi duk wanda ya maka wani abu mara kyau kai ka bai masa kyakkyawa. Amma ba a sa mutum ko yake to a ta'i sayyi'at al-hasanata tamhuha. In aka yi maka ko kai abu mara kyau ma wani kai ka kawo mai kyau sai shafe wancan mara kyau ke masa. In wani ya maka wani abu mara kyau sai ka biyo masa mai kyau sai ci kuma duka su sake masa da wani. Haka addinin musulunci. Shi ne da hadisi manzo Allah yake cewa unsur haka zaliman kana aw ka taimaki ɗan uwanka in ya zalunci wani ko in an zalunce shi. Ka ji manzo Allah sarkin hikima. Ka taimake shi ko an zalunce shi ko shi zalunce wani. Sai sabu suka ce ya Rasulullahi in an zalunce shi an kuma za a taimake shi. A bayan ma ya ake ko to in shi ba da shi za a taimake shi. Ya ce kuma sauƙi ya ne. Ka taimake shi ai masa nasiha ya daina ka taimake shi. Wanda ya shirya da ka shirya duniya ya shirya da ke zuwa ga duka kai. Wa kana ji'u man da'ahu wa aka zama da an bincike shi na amsa kira ba ya cewa wani ne suka bincike ne wani ce a wannan wani haka ne ce ka taro ka ba a take wani ke zuwa.
Sai mu za a ce wani ya zo, to shi ke sai ku zo. Sannan wasu wajen wani kuma sha'anin nan na mutane ba su kuma sha'anin shi ba su ne tsakanin su wanda za a kai shi a wajen. Haka wannan muke da shi ne za a inda ka kai shi ba a zuwa da wani.
قال ويقبل الحديث.
Kuma ka ba shi hadiya yana karɓa, ba za ka ba ya son sadaka, amma ka ba shi hadiya sai karɓa.
ولو كانت قراء.
Har wani hadisi ya cewa huɗu wani ce tare da tsaro ko ba da hadiya tsakanin da kura za su ƙara samun soyayya. Dukkan shugaba duk wanda yake wato musamman da wanda suka haɗu da wani da Allah ya gane yana fara inda ya yi wa ƙarfi yana ƙara soyayya sai ka kusanci ne ka je kana yi yana ƙara kusanci ba ɗan kaɗan ba ne. Kuma da shi ne mana su suke tsere da juna da hadiyyar ba wajen kashe nono ma da ka karanta hadiya, ka yi su sakaki, ka yi su af'alu a ne da duk wannan ba shi ne wanda ke kula da abin sai ka gafi kafin a wajen malam. To hadiya maza Allah shi ma da kanshi yana kafa hadiya sallallahu alaihi wasallam. Har wata ran ya haɗu da mutane zai ce ba ta hadiya, kakan yi haka suna ce ba ta hadiya, kaka ce shehi ya ce wanda ba hadiya ka ce ai wara ta Islami ya ko wai na mutane ko ba haka ba ne.
ولو كانت قراء.
Ya ce Allah ya ce wai shi kura shi ne kuma a zo da kafan dabba irin kamar dai ɗan titi da haka ko ɗan titi da dabba aka ba shi da tafiya aka ba shi na zai zauna ci kashi ta da shi kai ai sai shi sallallahu alaihi wasallam.
ويتاجر عليها.
Kuma duk wanda ya mutu bukatu da kuma ce wanda su magadan na shi ke duk abin da kai mashi da alkhairi sai ya saka za ka bai da ka mashi ka wuce a ina ai a Allah kuma shi ne aksar a Allah aksar kenan ya ce Allah ya karɓa dan ya ce ma abin da kamar Allah ya karɓa wa zai ka ai Allah malaika sai da hannun shi kabi nan da zai rubuta ba zai wasa da shi haka yake haka masa abu to nan da ya karɓa sallallahu alaihi wasallam.
قال أنس رضي الله عنه:
Anas Allah ya kara masa yarda ya ce
خدمت رسول الله صلى الله عليه
ya ce na yau manzon Allah hidima kan mu manta muna cikin babi da ke magana kan kyawawan ɗabi'un manzon Allah. Anas ya ce na yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima shekara 10.
وسلم 10 سنين، وما قال لي أف قط.
Annabi bai taɓa cewa to me yasa ka haka? To ai sai manzon Allah ya taɓa cewa uku tun uku wala tanharhuma wa qul haka Allah ya ga maka kan iyayen ko kada ka ce musu tun baban ka yi wani abu ka ce tun kada ka ce da wani ko mai gaya maka ko mai ɗacin ta ɗaci ba ƙarya ba ne aka sha abu ɗaci sai an ci ɗacin ya gaya wa mara daɗi sai ka san rashin daɗi ba za ka kula ba za ka dawo kula wa kula kai da babanka da malamin ka da zaka saboda kai kyawawan kalmomi ne za ka yi. Ya ce ana ba za ka taɓa ce mutum da abin da kai tun da mutum.
وما قال لي شيء صنعته.
Kaga Anas da nuna ba fa wai bai taɓa yin abu mara kyau amma shi annabi a kan kyawawan ɗabi'unsa bai taɓa gaya masa shi tun me yasa kai ba nabi san wannan ba ya ce.
وما قال لي لشيء صنعته لما صنعته.
Lima sana'ata kuma ban taɓa yin wani abu wanzu Allah ya ce me yasa kai kaza annabi ba ya me yasa kai kaza ba ya yi.
ولا لشيء تركته لما تركته.
Ko dan na bar wani abu ban yi ne ce me yasa kai kaza ba. Shi ba ko wani abu da shi ne ba ka ji Allah ba shi za a ka su ba shi ne kan ba da in ne ka ji an ce annabi ya ce kaza kan mutum wani ba sha Allah sha Allah. Ko ba haka ba nabiyyu wal ahlu lahi ala ahad abarra fi qawlina minhu wa la ya'lam duk jumla da dace a yi abu wani yayi wannan abu zan yi shi. Duk jumla aka yi abin da ya dace a yi annabi shi sai ce ba shi kuma ba sai ba Allah fito a wajen da shi. Ana Aisha radiyallahu ta'ala anha akan gafar kisa Sayyidina Ali da kisa Rasul Sa'd da kuma kisa Abu Halata da Ibn Abi Hala da kuma kisa Rasul Anas an zo mana shi. Ga wannan Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce ma kana hadu ahsana khuluqan min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
وما كان صلى الله عليه وسلم
Tace ba wani mutumin da yake kyakkyawar ɗabi'a irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma da abu ahadun min ashabihi wa la ahlu baitihi illa qala labbaik.
إلا قال
Duk wanda ya gayyace sai ya amsa. Shi ne kawai illa qala labbaik. Sai ya amsa kuma sai ka gayyace shi.
قال زهير بن عبد الله، زهير بن عبد الله يسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا الله ya ce tun da musulun da ce biyu, wato shi ne mutum da aka ce shi in ma kana so ka zama shi wa zala to ana sa ba wuce biyu ma wajen kullum rijin shi ne shi kuma wanda Allah ya masa ce sallallahu alaihi wasallam ya ce ba taɓa gane ba mutum da mutum da so mutum da mutum da mutum ta kaga inda ya ce wala ma an ta da su ta abin da mutum ne shi ne wuce inda ba za ta ga mutum sai ne shi.
كان يمازح أصحابه.
Manzo Allah yana wasa da sahabbansa, wato wasan da irin naka ba mara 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 da ne ka irin nashi yau su kuma na da wato mara mara shi ne yanzu misali in ba mu shiga Ramadan ba ko ɗan uwa ya ce wa ɗan uwa ko wani abu na uwa kaza ka a hannu da ban Barau sai a hankali irin da ya kalmomin suka sa wa zuwa ɗan jariya irin da kada zai zo dai ba a kai su ba shi kuma yana yi haka da sabon su sallallahu alaihi wasallam. Wani halin da kuma yana cikin wasu a wajen da shi babba ne ba ruwan shi su ba ne gidan sai na baka ana da wani abu ko ana da sa ka shi a kullum ba a mai sani gidan wani ana wani abu sa ka shi a kullum ba wani ai yanzu ga shi maganar kai a ƙarshen Musa suna da nan sun zai shafa da wasu na musu haka yake shi ne Bukhari yana mu'amala da su ba wani yana kuma can da shi babba ne to ba ruwan shi su a magana ba suka kai gidajen gyara gidajen sahabbai inda sun musan wurin kokoro da har ko lokuta ba lokuta ana zaune sai a gurin baka zuwa abin biya da yawon aka ko
ويحادثهم.
kuma da fi nan su sallallahu alaihi wasallam wa an su suna zuwa su tafi da magana karatu na inda mutum ya zuwa wurin albarai wani ya yi su ya yawa kuma kan ga ya ga a zuciya su wani kana da yawa wannan ba da yawa nan inda da duka ga ana yi da haka a zo ko shi ne ba inda da yawa ya tashi da minti ne yana biyar ne 10, 20 duk wani haka yake da yara duk wani da wani da wani zala su wani ke so wani ke yin yadda duk kafin na haka to duk ta yara duk su wani su ba su minti ne ba a yanzu ya zuwa ko su ta sha wannan ne wannan kayan dai haka yake da yaran mutane sai ka ga da an ce yau ba wani suka sai a rasa wani wani tsawani manyan da suka rasa wani ko yaran ne suka rasa wani ko wani da abin da ya asara a cikin sa to tawa wani cikin waye ya asara manyan da suka asara ko yaran ne ko ya ne ko ne ne ya asara. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yi za su su haka rayuwar su take kuma haka salihan bayi suke kokon rayuwar su. Kuntu al-awsal hurd wal 'abd wal 'arab wal miskin yana amsa kayyada ko ɗaya gayyace shi wa za a su ma'anar ɗa a lokacin da Allah ba irin lokacin ne akwai bayi sosai saboda ana zuwa yi ana kama bayi sosai da bayan nan ana zama shi cuta sai a cutar da su ko kuma so da aka samu a wajen yaki ne kaga za a raba musu dole su je ko to ko da bayan mu suka tsinci shi a dole su sa da su ba wai sai na ba wani abu haka nan ba wani abu ko bai ba mutum wani mutum ko mutum ba wai sai a tashi ba wani lokacin da aka yi shi ka sha ni kana da abin nan ka zuwa don wahala. Amma wanda akwai uzuri wannan kuma ku wani kudu wasa yana zuwa kai da marasa lafiya can ya ayyukan fita da wani zuwa ga mara lafiya.
ويأنس المدينة ويقبل عذرا
Kuma duk wanda ya yi wani abu annabi ya ce ina wani bai san shi ba ya zo ya ce a na rasulullahi ai kaza ne uzuri kaza ko babana ko babana ko matana ko kaza ya kawo uzuri ba ma shi duk lokacin da ka zo cikin abokanka duk wanda ya zo ya gaya masa magana sai ya ta ka ga mu a zamanin mu sai cewa na wani Allah ta wanke shi ko ba ka wani wani ya ce kaza kaza kamar shi ya fi ka zama mutum a can ai cikin sifar da kuma ba a ta faɗa nashi ta ce zai da abisu wa da mutane ba za ka kai shi ya akara wani ba zai faɗi a da ci ƙarya wani in ƙarya mai zata zai fi kita amma shi ba zai ci ƙarya wani ba zai ba to shi ne ba za ka sa da sallam wato duk wanda ya kawo masa uzuri sai ka samu masa. Qala Anas, Anas ya faɗa ya ce man taqwa hadu umar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa yuhdiya ra'sahu hatta yakuna rajulun huwa alladhi yudhi. Yace ku zo kamar da muke tsanani Sai wani ya tsallako sai ya zo ya ce yana magana yana haka. Haka dai kamar ba da jiki da misali saboda ko ba kuma da zai mutane sun zo ana tattauna akan haka addini ko za na sa son zai haka. In ka zo ka ce kaza kaza sai haka. An awa goma za a yi wani haka. Ka gama ka tashi sai ka kai shi. Wani fita ne ta wuce wani. Kai ka zo ka suna ne ce haka yake suna wani ya ce shi ba ya haka. Ya ce a sai kai ka gaji. Mutane ba ya so. Ba ya so. Mutane shi kada zai kuma ke kuma nan fasuwa za ka yi gare shi. Haka shi ne kawai a sai kai ka gaji ka. Ma hada hannu ne yi bai ko kawai ku zo a shi mai zaɓar shi da ba wasu shiga ji da matsala ko ai yau za mu nuna da lokaci ko wannan lokaci ko a yanayin mu ko mutum da sutura kai da ka gani a kan hanyar kai da shi sai za ka ƙara matsa zai goyi gaya kai wai a ganin ka kuma ka je ba kai saka kai ka ci musulmin kun gaisa shi ne wannan ba ni shi ne wannan da ruwa da yi ba gidan wani da ana mishi ba shi ruwan da ba kuka gane ba suka kare mutane da su riguna suna zuwa za su ƙirga su ba a tambayi masu riguna su labari ko ba haka ba to manzo Allah wai kawai sai ka faɗo ka gan shi cikin ayar da akwai sharaf ka kama wani wai haka ba ya zai ban maka hannu ya zai riƙe shi ka kama
إلى أهله.
sai kai da kai riƙe ka saka hannu sai ka gama sallallahu alaihi
ولن يرى
wasallam. Duk ba zai shigo ne ko yanzu Allah ya shigo nan mutane yana zaune wani sai ya zo gaban nan aka rama ya sai sa tuwo sai zauna ba ya wani matsala sallallahu alaihi wasallam sai sai ne
كان يبدأ من لقيه بالسلام.
kuma duk yadda kuka haɗu da gaskiya za ka yi maka sallama. Duk yadda aka shi ke fara ma wanda ya zo da shi sallama don zuwa samu zuwa saba ko shi ke mazamar sai ya cuta hannu a kan yi.
لم يرى قط ما رجلين بين أصحابه.
Kuma ba a taɓa zama manzo Allah tun da ake a ce wai ana zaune a ga manzo Allah ya yi haka ni kawo masa haka. Ba taɓa gani balle ma har ya zama sai wani cikin sahabbai ya ɗan matsa baya. Zai yi. Domin sai da kamarsa har yanzu wani ya aka ɗaya su yake za ka mana don ladabi to ba ma zai maka je ka zo Allah ba zan ba da za shi ba taɓa ganin wannan haka sa da bayan Allah su ba su wannan ba. Wata rana ya biyo da wani mutum to wani sai malami Allah ya jaddada masa rahama sai na ce mashi ai ka ce ka gan shi a gurin wazifa ya yi haka ka baka da ciwo tun da kake baka taɓa ganin shi shi to Allahumma tun da yawa wazifa ba shi ke buɗewa ba in an gama ana karanta addu'a wazifa kila ka ga ya haka ko in yi ce ne wani da ka amma ana karanta wazifa ga ya haɗu shi mutumin ba ya haɗu ne ana wazifa ta mu wazifa za mu koya take wani shi ke ku ja ba shi ne ba shi ne ai ba na gari su na baya in kana so ka zauna da baya da ko ciki ai ƙarya ka ce za ka zauna kana musu asiri ya ƙarya ne ka yi su gani da gare ka yadda kake zama yadda kake magana yadda kake tafiya yadda kake kwani wani ma ma zama tsakanin da malamai su sun zama suna shi suna ce suna mai kan kunya ka za su ci wa za su da kyau kuma ya zama mai tsaftar da kita da wajen da zama tsafta su samu su ci iyalan su ci su ci su shagali su shakata ko ba haka ba to duk wani ba haka wa Allah kaka ji an ce wa Allah ba irin shi ka yi wa Allah ba ka sani eh ba ka za mu ne za ka waje da kabila
لا يضيق بهما على أحد.
ya ce balle mun ka kafa wajen ya tsina samu wannan wa Allah bai san wannan baya
يخرج من يدخل عليه.
duk wanda ya zo shigo masa wa Allah zai girma shi.
وربما بسط له قومه ويؤخره بالوسادة.
A rubama ba sa'ala kusau da yawa wannan kaɗan mashashi da yawa kan siya a ce ya cire a waya sakamakon wannan ya shi da kamo wani ni ko ka san wanda ba su zama ba ya kuma ka zo kila ba ya baya ko ba haka yawa ba da kila ba baya haka kawai suna ba ta irin su za su kawo ko zai yi da su da wani to ba za a shi wannan ba wani kawo da yawa In ya zama girman ne ya kai haka sai shi ga sallallahu ba abin da su haka yake.
ويأخذه بالوسادة
Eh, kuma kullum wato musamman kafin da an barta ne ba irin da ake karanta kullum sai suke shekaru a shekarun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu tarihi ke cewa 23 bayan annabta. Amma ya yi gwagwarmayar da za a bar mutum shekara 5,000 zai iya yi mutum. Saboda haka shi ba da wannan shekaru 63 ko da mutu ya su ba ne. Jikin ya tafshi kuma aka zai wani shekara 60 a ga yana sallah a zaune ba yana da ciwon kafa ba, ba yana da wani uzuri na rashin lafiya ba, ai ka san ba ba. Ma an ce taɓa samun haɗari ko yana da ciwon kafa, ai ka ga rashin mikewa da zama ba ce wasu. Wala da sai su zai innan shekaru da yake fara yin wannan sallar da ake ta ƙoƙari a kasa wani mutane da wani lokacin Isra. Shekarun da suka kai haka sallallahu alaihi wasallam. To amma shi duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum ya zo wajen zaman sa a masallaci ba ka kawo shi da mota shi da yake da shi. A ranar cikin sai ya shi gida. To za a kawo shi kuma babban mutum shi ko su cire matashin sai sa. Yadda da kuke ganin nan kuma nan da yawan da wannan.
التي تحت
Sai ka gani ya ce matashin da yake ƙarƙashin sa sai ba wa. Ba a so a rai a cikin sai ya naci shi ne a zuwa kai. Ka san da yawa wanda zai zo malami mai ciki a kan shi da shi a sa mishi ci sama. Malami na girmama shi yana kuma da malamin da sa. Ko ba haka ba bai ci sama za ka ce ka ga wani kullu. In ya an cire shi ne ba kawai. Da a zuwa ne sai naci. To ai a ƙarshe sai zama ko ka sa wa wani sa. Shi ne zai kana shi ba irin sauran mutane ne. Da annabi ya ce ka zauna a kawai sai ka zauna.
أبا ويسمي أصحابه ويدعو
An gane in a ba in mutum ya zama sai ya ce sai ya zauna. Da rukun ne a samu ruwan tsohon ya habba asma'ihim takrima tallafi. Kuma sahabbansa ƙwayanni ne za ka yi ba ya ce masa Umar ya ce masa Abubakar ya ce masa Usmanu a duk sahabbansa da wahala kowa sai ya nemo ya masa abuwa ne ko ibn ne duk sahabbansa mafi yawa yana masa kullum. In kuma ba haka ba yawa da wani lakabi wanda yake anguwa ya taso cikin samari matasa ana kiran shi sunan kuma yana son sunan manzon Allah sai ya kyau shi. Ai alkunya na kyau wanda suke masa alkunya ai girmama ba.
ولا يقرأ على أحد حديثه
Kuma wani bai taɓa zuwa gaban manzo Allah yana magana manzo Allah ya ce Allah la qaw ala ahadin hadisa bai taɓa yanke wani maganar da yake yi sallallahu alaihi wasallam hatta ta tawwasa fa yaqa'u bi nahyin aw iyali sai ka kai iyaka.
لا يتجاوز
Sai manzo Allah sai ce ka aiko daga lokaci da mun ƙarshen labarin gala da ake ko ba haka ba daga lokaci da mun ji ƙarshen labarin da ko kuma shi ke nan sai ya tattara a baya ko za su tattara sai ta are ka yi ko ya ka abin da zai maka kenan amma ba zai ba ko za ka ba da a ka su ana annabi da sauran da ba iya take shi ai ce ka labarin da ka aida da lokaci da mun ji ƙarshen shi. Ai ka yi dai ba ka zo ni wa gido ba ai dole ka saura. Ai dole ka ci ko na ta yi wani zai ta wuce ai a wuce ko ruwa duk ta yi a wuce sai ta haka sai ka da magana ko ta shi.
وروي أنه كان لا يجلس إليه أحد ويصلي.
Baro ya annahu kana la yajisu ilayya ahadu wa huwa yusabbihu ila haqqasa. Ko wani abu cikin kyawawan ɗabi'un manzo Allah, wato in aka ce kyawawan ɗabi'un manzo Allah kamar ana nufin wai akwai marasa kyau ne? An yi abin cikin ɗabi'unsu suna da sanar wanda suke masu kyau da ɗabi'u duka da cikin ɗabi'unsa shi ne da zai yanzu yana sallah a yau sai wani ya shigo kuma ya gane wanda ya shigo ne ya zo wajen shi kuma ya gane wata buƙatar sa sallah ko kai ne ko kai ne masallaci ko wanne ne kana sallah. Mu ce masallacin ya fito ne an san wurin ibada ke ko sai kana zaune sai wani mutum ya shigo. Yana shigowa kana sallah sai ka gano jibar ka zauna musamman ma irin ɗabi'ar wanda ba zama na zai mai haka ne. Kaga yana sallah ka gama ko magana da shi sai ka ga ka san wajen da ko shi wanda Allah ko irin sallah yake duk wani zuwa haka sai ya rage musallar tsayi da yawa. Ka gama sallar ce lafiya ko?
وقاله عن هذا
Ba wai zai ce ai yana sallah yana gana da Allah shi ba ruwan shi haka Allah ya kashi sallallahu alaihi wasallam. Wasu alahu an hajjati sai ce mene ne buƙata? Faɗi buƙatar sai ce to shi ke dan za ka raka are ila salatihi, in ka zo faɗin bukatun duka shi ke kun gama na sallaman ka ne ya sallame ka dan ka dawo ne ya ce ka dawo na alƙawari ne na maka alƙawari kowanne ne shi wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ana ila salati sai ci gaba da sallar sai ya saba sallallahu alaihi wasallam.
فإذا فرغ وكان
Kana aksaran nas tabassum, ya zama shi ne mafi wato ya fi kowane irin ɗan adam yawan murmushi sallallahu alaihi wasallam,
وأطيبهم نفسا،
kuma ya fi su daɗin rai, ma'ana yadda muka faɗa zuciyarsa ba ta da kunci, wanda kuncin zuciya ba ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
ما لم ينزل عليه القرآن.
To akwai inda za a ci ake cin karo da annabi ba duk wannan abin da kuka ji akwai inda ake karo. Duk lokacin da ka zo kana magana ko yana cikin sahabbansa ana karatu ko me ake aka ce wahayi ya fara zuwa, magana a ƙara ɗayan biyu ke faruwa gane masa wahayi, ko ka ja gefe ka kama kuka ana masa wahayi, ko kuma ka saurara ka ga ake.
لا إله.
To an ce da ana zaune kaga haka kawai ya fara zuba, za ka ga idon sa kaɗa, idon zai kaɗa ya canza ya juya. An yi kan kisar sahabbai jiya suke cewa kuma za na suna da sanar da magana idan kuna su kallo idan su sun taka ake ja, haka shi ya ke da Allah. In wahayi na zuwa yakan canza ne kamar ba shi ba ne, kamar ba shi ba ne, yakan canza fitar da yake kowa ya san shi, sai wahayi ya gama zuwa. Wato kun suna karatu yadda wahayi ke zuwa hankali baya ɗauka. Inna sanulqi alayka sai qawlan thaqila, alqur'ani ce sanulqi alayka qawlan thaqila, alqur'ani ce baya zuwa ba mu Allah ko ya karo ya shafi ba ne ya raha sallallahu alaihi wasallam ya murmushin sa ya ci masa bai Allah ya ce kaza, Allah ya ce. Ai in tafiya ake kuma shi Allah haka yake da manzo Allah ko akan hanya ya kawai ne sai inda ka san mutuwa, inda ka san mutuwa ba su ma wani mutum da tafiya ba ko yanke ciki ba sai a kwashi jiki a ina asibiti, wannan ne ya yanke jiki ba shi ba na likita na zuwa su ce ya mutu ne. Malam na cewa da yawa mutumin da ke tukin motar sai ya mutu, mutuwarsa ne ta kashe mutane ba a sani ba. Ba wai ya je ya kama da wani abu ba ne ya mutu, a'a ya mutu ne ba direba. Sai ce mota a sai ya fi kanta. Shi ke wannan ko Allah ya sa faru ya kare suna cikin motar sai su bi shi. Da aka yi baya da zuwa haka wa ake ce ko ana tafiya ne, in ana tafiya ne ta zo ba sai da akwai yanki ciki kasa. Sai kuma so na sai an gama da cikin wato yadda yake cikin sifar sa sallallahu alaihi wasallam.
أو يجب
Baya yanke mutum magana yana magana sai dai ana so kai masa da wahayi awo izu ko ana mutane wa'azi wannan ko ba tambaya ba ne ba a sauraron ka. Wa'azin manzo Allah ba irin ba ne irin ba ne irin wa'azin sa idan da aika ne sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma ma wa'azin idan da aika ne wa'azin ya ce kaza ne, Allah ya ce kaza ne, amma naka ana iya wadatuwa da shi da kuma su yi kuma kai. Da manzo Allah kuma ba a wadatuwa da shi dole sai shi. Saboda haka in yana Qur'ani na sauka ko ana masa wa'azi ko kuma yana huduba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan babu wanda zai zo ya yanke masa magana ya saurare shi baya yiwa sai dai tambaya da kai. Wa qala Abdullahi ibn al-Hadisi, Abdullahi ibn al-Hadisi ya ce ma ra'aytu ahadan akthar tabassum min rasulillah, ya ce ban taɓa ganin mutumin da ke da yawan murmushi ba kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعن أنس
An ruwaito daga wajen Anas ya ce kana hadamul Madinati ya'tuna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza sallal gadata bi aliyatihim.
كان علم المدينة صلى الله عليه وسلم.
Yace wannan hadisi ya wa ji shi kuma haka ce shi karatu yau ana yin shi biyu ne: ka sani ka bauta wa Allah, ka sani ka kara addini kan wani shasha sa ya ce maka na hujja ka kawo shi salatul fatiha Qur'ani Qur'ani kuwa irin wannan ku gani ba. To saboda haka kada sai ka kiyaye Shi Anas yake cewa kullum da safe ma'aikata wanda suke wurare daban-daban mulaɗe na Madina, kowa sai fito ruwa ko wani a kwano, wani a bokiti, wani a guga, wani a duk haka za su wajen manzo Allah da ya fito masallaci za su yi shi haka kawai sai ya sa musu hannu a ciki.
Allah.
Hannu ba albarka. Haka kawai su kuma musu hannu a ciki samu albarka. Wato mushilan da ke faruwa wa albarkar nan ba za ba ya kare. Har yau wani. Ba yau yanzu na ana cewa Allah ya azurta da wani kun bai kuni. To a cikin mutum 50 da za su zo gida 49 kuɗi za su ce. Ko ba haka ba ne? Shi ne mushkila. Su kuma wancan lokacin ba su ba san shi ba. Je Ibrahim ya ce je na faɗa a cikin nulu fariji da kan uci da kun bai kuni fadlan lahi marhab. To da ya wanda ya samu shi ya ce kamar lamana ka ji muridi ya ce maka kalmar lamana, to kawai ya samu jinsa da sallah. Ko ba haka ba? Da kaji ya ce kamar lamana, to shi kawai abubuwa su shigo kawai shiga suna wani woka ko ya tabbata ma a shi. To shi ne ya ci wa rana ta sai su zo wurin shi suna neman albarka, ya sa musu hannu a cikin ruwa da samu albarka. Albarka wani abu ne da gaza Allah subhanahu wa ta'ala.
وما يؤتى بآنية إلا كما يده فيها.
Ya ce kuma duk wanda ya kawo haka zai tsaya. Yadda ka san yanzu kai ka ciro ₦500 a cikin ka 50-50 ko 20-20. In son samun ka ne almajirai ko wanda za ka ba sadaka su layi a yi su cikin natsuwa. To amma in dai ba a biya ci tura ba suka yi wasu kawai wanda hannu shi ba za ka ba shi. Don kai kana so ka rabu da shi ne domin Allah. Duk da sadaka domin Allah yake. Kowace irin buƙata ce kaka masa wannan iya don Allah yake. Ai buƙatar ba ko kai yake ne ba. Ko kun kare ko Allah yake ne, to ka ƙyale shi ne kuɗin. Ai Allah da yake ne ba. Ka ƙyale shi don matar, Allah da yake ne ba. Ka ƙyale shi don gidan, Allah da yake ne ba. In saboda haka domin Allah. Duk wanda ya zo da ruwansa sun da Allah ya sa. Ba zai ƙyale su ba. In suna da ka gani to zan nema a shirka.
وربما كان ذلك في الغداة الباردة.
Ya ce amma da yawa sun fi yin shi haka ɗin a cikin safiya, wato albarin da ke sanyi yuriduna bihi tabarruka, kuma abin da suke so ba wai wani abu ba ne, kawai albarka ne wannan ruwan da wani ke sha manzo Allah ya sa hannu sa ciki.
يريدون به تبركا.
Shi ke na abin da suke nema. Allah ya zata mu da albarka annabi. Allah ya kara mana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alkhairi duka yan uwa ya kare a cikin son manzo Allah. Sharri duka ya kare a cikin manzo Allah. Duk lokacin da wani mutum ya ce akwai wanda Allah kan so ya haskaka musu sai hasken bai fito gaba ɗaya ba. Sai ya ce eh son annabi gaskiya ne. Bayan an cika an wuce gona da iri an tsananta. To shi dai wanda kaga har ya ɗauki iri wuce gona da taki ko ya ɗauki taki zai kai gona ai manomi. To wanda baya noma da wanda ke noma ba ai mai noma da ya fi inda ba kare kuɗin sai abinci ba. To ka sai kaga ya wuce da taki gona, me za ka ce masu? Malam ga ga gona ne. Ba za ka ce ka kuje ku tare shi ku zubar da taki. Haka ake yi? Ba shi ake mana ba. An ce wai an zaƙe wajen son manzo Allah sai a nuna mana inda ya kamata mu tsaya sai mu dawo. Ba a ce ba kyau ba. Tunda an yadda dai son na da kyau ko, amma mun wuce gona da iri dawo kan kuce na. In shi ya ga san iyakar ya zo nuna maka. Shi ne kawai gaskiyar magana.
Ai ba wurin.
To, a to an gina kai ne baka gani ko? Shi yasa shi ne ya sani sai ya zo ya nuna maka. Kai dai ta mai albarka ko shi ba. Kakka taɓa cewa annabi Allah ne. Kakka taɓa cewa annabi ɗan Allah ne. Bayan nan ba jika sai ka dawo. Ai mun faɗi kissa wata rana. Abdullahi Ibn Umar ya zo zai kun baban nashi yana amirul mu'minin. Sai ya cimma ƙofa a kulle, ya ɗan jira sai ya koma. Sai sayyidina Husainu radiyallahu anhu jikan manzo Allah shi ma sai ya zo wurin shi. Da ya zo ƙofa sai ya juya, an ce bai buɗe ƙofa. Sai da Umar sai buɗe ƙofa, aka ce mashi Abdullahi ya zo, sai ne ya zo. Har sai tafi ba takalmi sai kama hanya sai gidan sai da wasu. Sai ka zo. Sai ai na zo a cikin ga Abdullahi, sai ce to ai ya dawo da ce to ai ma gara kuma na san ba mu ba.
Sai na ga masa ɗan shi su ne masu gida, ga shi ba buɗe masa da gudu. Kakkai haka, kakkai haka, kakkai haka. Kayan da ke wurin mu naku. Duk abin da Allah ya ba mu naku. Ya ce ba albarkar su kuma ba. Ya ce naku ne. Kayan ku. Ka gani? Sai kai dan yau ka zo ka ce mai fadan bege ko da sauran masu bege duka ya ce ya Rasulullahi ka bani, ya Rasulullahi ka mun kaza. Wawa sai ka ce manzo Allah ya mutu, kai ne ka mutu. Ya ka ce manzo Allah ya mutu, ya mutu ya je ina? Ya mutu ya je ina? Ba faka ba wai ya mutu ya ce ni fa man zarani ba'da hayati fa ka annama zarani fi hayati. Da wanda ya kai mashi ziyara yana da rai, da wanda ya kai masa ziyara bayan yayi wafata, ya ce duk abu ɗaya ne, abu ɗaya ne. Salihan bayan Allah ma haka suna da irin wannan alfarma tsakaninsu da Allah Tabaraka wa ta'ala, balle manzo Allah. Saboda haka duk abin da kake so na alheri ka so manzo Allah. Ina faɗi kullum addu'o'i a wajen ahalin du'a'i ba su a fakon na addu'a ke ko to suna da yadda suke tasrifin addu'a. Su a wurin sun kai addu'a kaza ba kan kaza ba a wurin su ba. Yadda a wajen maliku kai addu'a kai sallah ba kai alwala ba za ka karɓa. Inda kai alwala karɓaɓɓiya ne, inda kai ta cikin lokaci, kai ta cikin natsuwa, sallar ka ya karɓa. Su ba kuma sai su zo sai su cece da zuciyarka. Kullum alwalar ka ba in zuciyar ta zo nuri ba sallah. Eh, to haka kowane abu da ahali sai shi wa Allah sallallahu alaihi wasallam shi salati gare shi shine addu'a da ke tafiya da komai. Aure kake so, abin hawa kake so, keke, mashin, moto, doki, a gida kake nema, karatu kake nema, yawan ciwo ke damunka, in ka ɗauki salatin annabi ya kai wani iyaka na sai wannan abin ya sai ya kai wani iyaka. Haka kawai wata ƙasa ka ce salatin ka Allah ya karɓa kuma tana nan. Duk wannan hayaniyar mulkin nan da muke ciki da tsorace-tsoracen nan, wallahi da komai da neman ku nuni ka riƙe salatin annabi ta kai wani wuri. Wato lokacin da ni na fara salati ko kai ka fara salati, to kai dai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad annabi wa ala alihi wa sahbihi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa ughliqa wa na salati za ka yi. In ka ci gaba kana sai ta zo ta zama harshen ka da jinin ka sun ya mutu a ciki. Wallahi tallahi sai dai Allah ya kashe ka. Me yasa zai kashe ka? Don shi bai ne ya wannan abin ba. Gara ka zo lahira ba a huta. Sai dai ya kashe ka wallahi. Amma sai a yi shi. Sai ya yi shi, sai dai ya kashe ka wallahi. Haka salatu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko na cikin shi. Ai na fila ya samu sahabi na yi. Ya ce mashi to ya salati gare ni? Ya ce shi nukan kasa daren biyu ne. Aka kasa uku ne, kashi ɗaya in maka salati, kashi biyu ni na filfili. Sai ce amma ka ƙara. Sai ce to bari yanzu in raba daren biyu, rabi in yi na filfili, rabi in maka salati. Sai ce da ma ka ƙara. Sai ce to bari in raba daren kashi uku, kashi biyu in maka salati, kashi ɗaya in yi nafila. Sai ce da ma ka ƙara. Sai ce ya Rasulullahi bari wanda da daren ta maka salati. Sai ce to idan ta kusa hawa. Hadisi sahih. To ci ka inda buƙatar ci kai da to kun gama ci ba salatu amma fa kada a manta na fa ce sai ka kai wani wuri, sai fa ka kai wani wuri, sai ka yi da gaske, sai ka yi da gaske. Allah ya ƙara mana sa annabi, Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana zaman lafiya, ya mu zama lafiya. Allah ya saka mu takaddu da alkhairi, Allah ya ba mu iko.